Akwai waɗanda suka rubuta tambayoyi, za mu karanta wasu da insha Allah. Wannan ya ce wani bawan Allah ne surikinsa ya rasu, ya bar mata biyu, ya bar mata biyu. Saboda haka yana tambayar ko zai iya auren ɗaya daga ciki. Zai iya auren matar surikinsa in dai ba uwar matar shi bace. Idan aka ce matan suriki, wato kana auren yar mutum, kana auren yar mutum, shi mutumin nan yana da mata, ba uwar matarka kaɗai ba, akwai wasu. Ana nan sai surikin naka ya mutu, kaga kenan akwai uwar matarka a gidan, akwai kuma kishiyoyinta. To don kai kana auren yarsa, wannan bai hana ka auro kishiyar uwarta ba. Kana iya auro kishiyar uwarta kuma ka haɗa su su zauna gida guda, wannan Allah bai haramta shi ba. Wannan za ka gan shi a Kitabul Ummi, mujallar na 7, shafin 155. Yana Kitabul Muhalla, mujallar na 9, shafi na 53. Yana Almugni, mujallar na 7, shafi na 98. Duk waɗannan littafai idan ka duba za ka gani. Ina hukuncin azumin mutumin da ke aikata yake aiki a ofis, kuma a ofis ɗin da akwai mata, wato suna zama wuri guda? To shi dai abin da malaman suna suke cewa, duk mutumin da fasikanci bai bar fasikanci a Ramadan ba, Allah bai buƙatar azuminsa. Wato haɗarin shine ba a ma ce karama ba, sannan kuma ko kayi ba lada. Wannan ba uzuri ba ne ka ce zaka zauna da mata a wuri guda a matsayin azuminka kuma yana nan. Wannan ya zo cikin Fathul Bari, akwai Kitabu Siyam, Kitabu Siyam, Fathul Bari, mujallar na 4, shafin 116. Ibn Hajar ya kawo misalai da shi. Kuma akwai Anailul Autar, yana mujallar na 4, shafin 255. Fasikanci yana hana a karɓi azumin mutum, kuma ko ya rama babu lada. Tambaya ta uku, ko ya halatta ga mace da ke sallah a masallaci ko a gida ta bayyana karatunta? Wannan kuskure ne wanda mata suke yi, kuskure. Mace wai zaka ga tana sallah ta yi shiru, ba a jin muryanta. Babu shakka kuskure ne, ko da yake kuskuren ba daga wajen mutane ba ne, malamai ne, ta wajen fahimtar wasu malamai ne da aka samu waɗanda ke ganin muryar mace al'aura ce. Saboda haka yasa aka ce kar ma ta bayyana karatunta a sallah, kuma babu hujja akan haka, in ma ta Alƙur'ani ko ta hadisin manzon Allah. Wato babu bambanci a tsakanin sallar mace da namiji, babu bambanci. Bambancin kawai za ta sa hijabi, shi ba zai sa ba ko. Ma maganar wajen karatun sallah ba bambanci. Yanda zai bayyana karatu haka za ta bayyana karatu, yanda zai yi kablu haka za ta yi kablu, yanda zai buɗe kafafunsa haka za ta buɗe kafafu. Duk wani hadisi da ya bambanta maka sallar mace da namiji, wannan hadisin bai inganta daga manzon Allah ba, ba gaskiya ba ne. In ka dubi Sifatu Salatin Nabi, shafin 161, da kuma a Sharhul Mumti na Al-Usaimin, mujallar na farko, shafi na 614. Don haka duk sallar da maza suke bayyana karatu, ya kamata mace ta bayyana karatu. Duk sallar da maza suke sirranta karatu, ya kamata mace ta sirranta karatu. Sai na huɗu ya ce, ina hukuncin masu rantsuwa da Alkur'ani da kuma Annabi Muhammad? Rantsuwa da Alkur'ani ba laifi ba ne, saboda Alkur'ani maganar Allah ne, maganar Allah ku siffar Allah ce. Rantsuwa da siffar Allah kuma halal ne. Amma duk da haka malamai na kwaɗaitarwa ka rantse da Allah kai tsaye ya fi ka rantse da Alƙur'ani. Ka rantse da Allah kai tsaye ya fi ka rantse da Alƙur'ani, duk da cewar Alƙur'anin maganar Allah ce. Wanda ya zo cikin Majmu'u Fatawa, mujalla na 12, shafi na 505. Haka nan kuma ɗaukan Alƙur'ani littafin a ɗauke shi a riƙe a rantse, asali sunna bata san da haka ba, amma malamai na sassautawa saboda riƙe Alƙur'anin. Alƙur'anin Allah ya girmama shi, ko da dai ainihin almushaf daban, Alƙur'ani daban. Kuma a zamanin manzon Allah ba a ba wa mutum Alƙur'ani a ce a riƙe ka rantse, amma dai har yanzu dai ya rantse da maganar Allah ne, saboda haka babu laifi. Amma idan mutum ya rantse da Annabi Muhammad, babu shakka ya rantse ne da halittar Allah, saboda Allah shi ya halicci Annabi Muhammad. Wannan shirka ce ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya kare mu.
Ya zo cikin Almugni, mujallar 9, shafi na 405. To sai kuma wannan da yake tambaya game da wata aya da ta zo a Suratu Yunusa, Suratu Yunusa ne ko? Rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu. Yana cewa Annabi Musa da Ƙaruna da kuma addu'ar da shi Annabi Musa alaihi salam ya ma wanda ke cewa, to ban gane dai meye dalilin tambayarsa ba, amma ina ɗauka, to ban gane dai meye dalilin tambayarsa ba, amma ina ɗaukan abin da yake yana alaƙanta ƙissar Ƙaruna ga Annabi Musa da kuma ƙissar Fir'auna ga Annabi Musa akwai bambanci. Fir'auna kafiri ne, ba ƙabilarsa ɗaya da Annabi Musa ba, amma mai dukiya ne. Annabi Musa ya yi faɗa da shi, kuma har ta kai ga Annabi Musa ya roƙi Allah, ya ce, Rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan. A ƙarshe Allah tabaraka, Annabi Musa yake cewa, Rabbana tumis ala amwalihim, ya Allah ina roƙonka ka shafe dukiyarsu, sannan ka tsananta hukunci akan zukatansu, fala yu'minu hatta yarawul azab al-alim, kada su yi imani sai ranar da suke ganin azaba. Wannan addu'a ce da Annabi Musa ya yi ma Fir'auna da dukiyar Fir'auna. Amma misali da aka ce rabbana tumis ala amwalihim, Annabi Musa ya ce ya Allah ka shafe dukiyar Fir'auna. Shin Allah ya shafe dukiyar Fir'auna? La, Allah bai shafe dukiyar Fir'auna ba. Shin Allah bai karɓi addu'ar Annabi Musa ba? Allah ya karɓi addu'ar Annabi Musa, amma ba ta inda kai kake tsammani ba. Annabi Musa yana addu'a ne kada dukiyar Fir'auna ta amfane shi a duniya, sannan kada ya samu amfana da zuciyarsa, shi yasa ya ce hatta ya rawul azab alim. Kuma Allah ya karɓi wannan addu'a, saboda haka Fir'auna ya mutu amma dukiyarsa tana nan. Ya aka ce dukiyar tana nan? Allah bai shafe ta ba, saboda Allah subhanahu wa ta'ala a suratu Shu'ara aya ta 52 ya ce fa akhrajnahum min jannatin wa uyun, sai ya ce mene? Wa zuru'in wa maqamin karim. Mun fitar da su daga ainihin daula, daular nan da Allah madaukake ya ba su. Kaga Allah bai ce ya halaka Fir'auna da shi ba. Mun fitar da shi min jannatin wa uyun, daga fadamun da yake da su da sauransu. Sai aka ce wa kunuzin, da taskoki na dukiya da ya tara mun fitar da shi. Allah ya ce sai muka sa Fir'auna ya fita ya bar taskan, haka ne ko? Wa kunuzin wa maqamin karim, ga babban muƙami. Sai ce kazalika, me a gaba? Wa aurasnaha bani Isra'il. Kaga Allah bai halaka su ba kenan. Da dukiyar Fir'auna da gidajen Fir'auna ba a halaka ba, sai Allah ya ɗauka sai ya ba wa banu Isra'il. Amma da aka zo magana akan Ƙaruna fa, Ƙaruna ɗan uwan Annabi Musa ne, don shi ma banu Isra'ila ne, amma dukiyarsa ce ta raba shi da imani. To don haka sai Allah ya la'ance shi da dukiyar gaba ɗaya. Saboda haka sai Allah ya nutsar da Ƙaruna da kuma dukiyarsa. So kaga Allah ya hallaka Ƙaruna da dukiyarsa, amma ya hallaka Fir'auna ya bar dukiyarsa. Wannan shine abin da Alƙur'ani ya karantar da mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.